Yanzu Alƙali Salihu, me yasa aka dakatar da shi daga tafsiri? Kawai dan yayi magana ya ce a Zamfara akwai wani, akwai wani, akwai wani, ba su komai, ce Allah wadaransu. Idan kalmar Allah wadaransu ita ce kuskure, ta kai matsayin a ce malami an dakatar da shi ya daina tafsiri? Yanzu su da suke da responsibility na abin da ya kamata a yi maganin wannan insecurity a garin su ba, su suka fi laifi ko kuma alkali ne ya laifi? Amma zo ƙungiyar Izala reshen Jos, wai sun dakatar da shi. Wanda dama za ga shugaban kullum yana maganar Muslim Muslim. Shugaban shine ya ce ya je tun daga Jos har Kebbi, wai ba wani insecurity, zaman lafiya ake yi. To abu ɗaya ne yasa muka ɗaga mai kafa. Na farko shekarunsa, na biyu malantarsa, na uku gwagwarmayar da yake yi da kuma wacce a baya muke roƙon Allah ya karɓa masa, ya sa shi a gidan aljanna. Amma dai wannan kuskuren da Izala ta ɗauka reshen Jos kuskure ne. Kawai dan malami ya zo ya magana akan insecurity, ba ku kalli yawan mutanen da ake kashewa ba, yawan mutanen da ake raba su da gidajensu a kore su, yawan mutanen da ake konawa, familin da ake talattarwa a karɓe musu kuɗinsu. Wani family su ba gaba ɗaya ba sai haɗa miliyan 20 ba, kuma sai a ce wasu sai an biya miliyan 50. A kama musulmi ana dukansu da azumi ana nuna mana. Duk wannan ba laifi ba ne, sai dan kawai ya lissafa wasu mutane ya ce Allah ya wadaran su. Da gaskiya ake so sai a kira shi a ce ka daina ambata suna, ka daina yin mummunar addu'a, amma a je a ci gaba da tafsiri, a ci gaba da caccakar shugabanni azzalumai matsiyata waɗanda suna kallo ana kashe mutane, amma kuma suna yin shiru, ba ruwansu a ciki. Mu abin da muke so shine su yi amfani da dokar ƙasa. Kuma ni ina ba malamai shawara da ɗalibai, kowa ya ringa ƙoƙari yana samun wajensa, ko da daidai da ɗakin tsuntsu ne, a ce nan masallacin ka ne, ana matsa ma a can sai ka zo masallacin ka fara innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Har ka yadda baka da wurinka. Dole za ka ga abba daidai ba kai magana. Kuma ta inda ya burge ni, shi bai zama irinsu ba. Wallahi sai ya fito ya ce ya karɓi wannan hukuncin, kuma har yanzu yana biyayya ga uwar ƙungiya. Lalle Alƙali Salihu akan wannan ya cancanci ayaba masa, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma wannan haka ɗaukaka take, ɗaukaka haka take, wataran a taɓa ka a nan, wataran a taɓa ka a nan, daga nan sai ka zama wani abu. Kuma wannan haƙurin da ya da wannan biyayya da ya shine daidai, shine daidai. Amma abin da matakin da aka ɗauka a gurinsa, wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Amma shi abin da ya daidai ne. Kuma shugabannin ƙungiyoyinmu na addini na kowane irin ɓangare, na ɗariƙa, na Izala, wallahi sai kun ji tsoron Allah, kun fito an yaƙi wannan mummunan ta'addancin da ake musulmin arewa. Dole sai kun fito, sai kun fito an yaƙi wannan ta'addancin da ake wa arewa. Wannan responsibility ne na duk ɗan arewa, ba wani mutum daban ba. Wajibi ne da shugabanninmu na ƙungiyoyi da malamanmu da sarakunanmu da manyan 'yan siyasanmu da manyan masu kuɗinmu da duk wani mai faɗa aji, wannan bala'in da ya tinkaro wajibi ne mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yaƙe shi. Wallahi da a ce mutanen su ringa biyo mu garuruwan mu suna kashe mu, wanda a ce fita muka yi mu gaba ɗaya sai a kashe mu, a zanto cewa ba mu da ba mu a wannan duniyar. Domin me? Da ka mutu a cikin kaskan, da ka rayu a cikin kaskanci, gwanda ka mutu a cikin ɗaukaka. Akan me sai a zo a ce an yi sulhu da su, su ringa tara mutane suna ƙwace musu waya, suna ƙwace musu kuɗi? Kuma ce wannan abun ba za a yi magana ba? Dole za a yi magana. Ko da wannan abun zai kilemin rayuwarmu, dole za mu yi magana. Da ƙarshe dai in kashe mu aka yi za mu mutu, in ma ba kashe mu aka yi ba dai dole wata rana sai mu mutu. Wa man lam yamut bi sayfi mata bi ghairihi ta'addadat al asbab fal maut wahid. Duk wanda bai je filin daga an kashe shi ba, dole dai wata rana sai ya mutu. Dan mutuwar ƙwaya ɗaya ce, kuma dalilin mutuwar shi kuma yana da yawa. Dalilin mutuwar shi kuma yana da yawa. Mutuwar guda ɗaya ce, amma dalilin ce yana da yawa. Da haka mu abin da ba za mu ba, ba za mu yi rigima ba, ba za mu yi tashin hankali ba, amma tabbas za a zo yanayin da ba za mu yadda wani ba kauye a cikin jeji kawai ya ringa kashe mu muna zira ido muna cewa ƙarfin mu ba. Kuma waɗannan malaman da wanda na lissafa da wanda ma ban lissafa ba, wallahi wajibi ne, burden ne da responsibility akan ku na cewa dole sai an fito an magance matsalar nan. Domin sanatocinmu ba za su ba, Suna can, mai yiwa suna wasu daga cikin su suna compromise. Reps ɗin waɗansu ba za su ba saboda compromise, ai mana kaza mu yi kaza. Mai yiwa nan da yake faruwa, gwamnoninmu, gwamnonin da suka ƙi tsayawa su faɗa akan siyasar su ma buni-buni saboda tsoro, saboda san abin duniya, suke fita daga inda suke su tafi wani guri. Su muke jiran cewa za su yi mana magana akan insecurity? Ba za su ba. Gaba ɗaya sun je sun haɗa a waje ɗaya. Kuma insha Allah sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Da izinin Allah ta'ala, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, bal sa'atu maw'iduhum was sa'atu adha wa amar. Da izinin Allah sai Allah ya tattara su a waje ɗaya ya maganin su. Wa'annan talakawan, wallahi Allah yana kishin su, Allah kuma yana son waɗannan talakawan. Da haka duk abin da zaka yi wa talaka kana ganin a banza kake yi, a'a, ka jira, ka guji ranar ƙin dillanci. Allah Tabaraka wa ta'ala yana da dabara tafi miliyan da zai iya maganin dukkan wani azzalimi. Fala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Kada ka ɗauka cewa wai Allah ya gafala ne abin da wai azzalimai suke, wai Allah ya manta. Inna ma yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar, muhti'ina muqni'i ru'usihim, la yartaddu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum hawa. Allah na da yadda zai yi da su.